Akwai wani al'amari wanda ke damun wannan al'ummar, wato ba da labari na abin da mutum bai da gaskiyar sanin yadda abin yake. A ɗauke shi ana badawa har a yaɗa shi a social media, har a yaɗa shi a dandaloli, har a yaɗa shi a wuraren da suke masu daraja, masallatai da makamantan haka. Baya halasta ga musulmi ya faɗi magana ko ya bayar da labarin abin alhali bai da tabbacin gaskiyar yadda abin yake. Mu kame daga faɗin abin da ba mu da sani ko ilimi a cikin wannan abin. Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, muminai Allah subhanahu wa ta'ala yake kira. Sai Allah ya ce, in ja'akum fasiqun, in wani fasiki ya zo maku bi naba'in da wani labari, to wannan labarin da fasikin nan ya zo maku da shi, to kada ku aiwatar da yin aiki da shi dangane da shi da Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, to ku nemi gaskiyar bayanin yadda labarin yake don kar ku cutar da wasu mutane da shi. An tusibu qauman bi jahala, ku cuta ma wasu mutane da shi bi jahalatin da rishin sani, wa tusbihu, ku koma ku wayi gari a wa tusbihu alama fa'altum, akan abin da kuka yi ba da labari kuka aikata, nadimina, kuna masu nadama. To nan idan akwai haƙiƙanin imani, idan an zo an baka labarin wani ko labarin wasu jama'a, to ka shiga ka tabbatar da haƙiƙanin shi kai ma kamin ka yi gaba ka ba da wannan labarin. Wannan shine ya fi cancanta ga musulmi ya faɗi, ya bada ka ba.